Uku bala'i kashi na 30 daidai, alhamdulillah. Amma ina so a ce mutanen da ka saka musu ciwon rai, ka saka su a bala'i, zan so a ce sun ga ƙarshen ka, Malik. A littafi da ya gabata, wato na 29 inda muka kwana kenan, ga mu cikin na 30 wadda ya samu rubutowa daga Kamal Mina. Buɗe idanu ta tana jin yadda zuciyarta take ƙara ƙeƙashewa da rashin tsoronsa. Yunƙurawa ta yi za ta tashi tana mai tura ƙafarsa daga ruwan cikinta. Duban gawarwakin mutane ‘yan uwanta da aka kakkashe guda biyu ne ta yi kafin ta dube shi, fuskanta da murmushi. ‘Ya'ya mata kai wa haka ba? To kai sani, komai daren daɗewa wallahi sai haƙƙinsu ya bi ka, ya hana ka sukuni. Ba na ganin kana shiga rigunar mutane, mutanen adalci, kana nuna kai ɗin na Allah ne, kana yaudarar mutane ta wannan hanya. Ta ja numfashi kafin ta girgiza kai. Lokaci ne, babu wanda yake hanyar saɓawa Allah da zai samu nasara har izuwa lokacin da ya ga dama. Ko da kaga kana cin nasara, to akwai rana ɗaya tak da za ta zo ta rushe duk wannan nasarorin da kake zaton ka samu. Sosai ya harzuka, jikinsa na rawa ba kaɗan ba, ya tabko wuyanta. Nan fa ta shiga kakari, idanuwanta suka yo waje, sun kaɗa sun yi jajir, huci ya shiga fitarwa kamar zai ci babu. Kafin ya tille da ita can gefe guda, ta haɗu da wani dutsen da yake wurin, goshinta ya bugu, wurin ya tsage, ya fara zub da jini. Tana jin zafin wajen amma bata damu da hakan ba. Wadda ta tashi ta sa hannunta ta ɗauke jinin a hankali. Ko ina na jikin nan nata azaba take ji, amma da yake zuciyarta cike da jarumtaka ne, ta ƙi yadda ta yi rauni a ko da a fuskanta ta nuna. Kisan kai da kake yi da ɗaukar rayuka da kake yi aikinka ne a filin duniyarka, amma fa kai sani, na rantse da Allah, wata rana kai ma za ka zamo mutuwa ta ɗauke ka, mutuwa kuma na wulaƙanci. Za ka rena kanka. Bar ganin, bar raina allura, wallahi ƙarfe ce. Bar ganin abin da kake yi kamar abin burgewa ne, kai ma sai Allah ya kama ka ta wannan hanyar, zai zamo silar barin duniyarka. Kallonta yake cikin wani irin yanayi na mamaki, tun da yake bai taɓa ganin mace mai taurin kai da taurin rai kamar ta ba, amma tun da yake bai taɓa ganin an kwaso 'yan mata an kawo masa wadda ya samu mai taurin rai irin haka ba, har za ta iya dubansa ta gaya masa magana san ranta ba tare da fargaba ko tsoro a fuskanta ba. Gyaɗa kai kawai ya yi kafin ya bar wajen yana faman dukan iska. Ita kuwa kuka ta sake mai taɓa zuciya da sosa ruhi sosai, take durƙushe, hannayenta yana nan inda take ji kamar za ta haɗiye zuciya ta mutu ta bar wannan duniya. Komai na cikinta baya mata daɗi. Yau ta ƙara tabbatar da cewa duniya ba aljanna ba ce. Ta tabbata babu komai a cikin duniya sai tashin hankali da rashin imani. Kaito, kaito, kaito da wannan rayuwa, kaicon wannan zamani, kaicon wannan zamani. Uku bala'i farko kenan daga cikin littafin namu, kashi na 30, Kamal na rubutawa. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Rayuwa kenan, to Allah dai ya samu dace kawai. Numfashi take ajiyewa da ƙyar, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, hannunta dafe da cikinta da take jin sa yana ta faman juyawa sosai. Ta shiga tashin hankali, ta yi kuka ba kaɗan ba, kukan da har yau take yin sa, wadda ba ta san ranar da za ta daina ba. Ta shiga kunci da ukuba da bala'i. Ta sani ba ta da wata daman da za ta sake zuwa mata a rayuwa na daɗi a rayuwarta. Ta sani ita kam rayuwarta ta gama ƙarewa tun da ta faɗo hannun waɗannan azzaluman mutane marasa imani da tausayi, maras ganin darajar ‘ya mace. Ba su ɗauki ‘ya mace a bakin komai ba, ‘ya'ya mata sun mai da su ne kamar toilet ɗinsu. A duk lokacin da suke da buƙata a gare su, za su je su biya buƙatar su ko ta halin ƙaƙane. Ba sa ganin darajar ko ma waye. Ba su san wasu irin mutane ba ne su, ba ta san wata alƙibla suke bi ba. Har ga Allah za ta iya cewa ba musulmai ba ne, domin ba ta ganin su da siffar ni'imar musulunci. Duk da dai suna ikirarin su ɗin musulmai ne, amma ita kan bata taɓa yarda da haka ba. Nisawa ta ƙara yi, hawaye na kwaranyowa daga idanuwanta kamar daga sama ta ji ana ɗauke mata su. Firgita ta yi ta dawo hayyacinta, dubansa ta yi haɗi da kau da kanta, zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi kamar ta haɗe zuciyarta ta mutu da wannan bala'i da take ciki. Ba san ganinsa ko jin muryarsa take so ba, domin ganinsa kamar ganin bala'i ne a rayuwa. Murmushi ya sake yi wadda Sake kai hannunsa bisa kuncinta. Ki yarda da ni, ki zauna da ni, mu rayu tare da ke a filin duniyar nan. Ki yarda mu zamo abu ɗaya har gaban abada, ni da ke babu abin da zai raba mu. Kin ji ko? Ni da ke da abin da ke cikin ki. Wani irin zillo ta ji cikinta yayi kafin irin ta siyo waje. Fargaba da tsoro ne kawai ta ji a zuciyarta akan abin da take zargi, wato shi ne ya tabbata. Tabbas haka ne, maganarsa gaskiya ne. Ita kanta ta sani akwai abin da ke damunta sosai. Tana ji a jikinta komai yana canzawa. Tana jin motsi a cikinta sosai. Rintsa idonta ta yi, duniyar ɗin ne kawai ta ji tana mata juyi. Kanta ya koma ƙasa, ƙafafuwanta na dawowa sama. Zuciyarta ne ta ji tana yayyagewa, muryarsa kuwa yana mata amsa amo da baƙaƙen kalaman sannan a kunnuwanta, a kanta da cikin kunnuwanta. Tartsatsi da rugugi ne suke yawo a kunyarta. Ban san ta yadda zan sanar da ke ba, amma ki sani ina cikin yanayi na buƙatar ki a gare ni. Ina so ki kasance da ni har ƙarshen numfashina. So don haka ki fahimta, zuciyata sosai da sosai nake jin zuciyata ta baki wani fili mai girma. Kina rayuwa, ki sani ban taɓa ƙaunar wata ƴa mace ba, ban taɓa son wata ƴa mace ba. Iyakata da mace in biya buƙatuna da ita, domin ni ban ɗauki mace a bakin wani abu ba bare har abin girmamawa da darajawa. Amma ki sani ina jin ki a zuciyata, ke ɗin ta daban ce. Numfashi take ajewa mai tauri kafin ya ƙure ta da idanuwansa masu firgitar da ita kowane lokaci ya kalle ta. Bata san yadda za ta ɗauki wannan lamari ba, bata san a wani mizani za ta ajiye shi ba. Sosai tana cikin wani mataki na rashin nasara a rayuwa, inda take hango kaifaffen alƙalamin ƙaddaranta da ya ɗora tsininsa a kan rayuwarta. Yana rubuta rubutun da take gani a matsayin ajalinta a duniyar nan. Rubutun da take gani shine sanadin afkawar wannan rayuwar mai cike da tashin hankali da baƙin ciki da uƙuba. A yau ne ta ƙara tabbatar wa kanta ba ta da sa'a ko guda ɗaya a duniyar nan. Ba ta da sa'a a matsayinta na ‘ya mace, ba ta da duk wasu ababe da mace za ta yi alfahari da shi a duniyar ta. Komai ya ruguje, komai ya lalace. Wai ita ce yau take ɗauke da juna biyu. Juna biyun ma ba ta hanyar aure ta same shi ba, juna biyun ma wadda ya kasance ta same shi ta hanyar bala'i da masifa da jafa'i. Juna biyun da za ta iya kiransa da shi ne ajalin rayuwarta. Ya zul jalalu wal ikram. Abinda ta ambata a zuciyarta kenan da take ji tana yayyagewa tana faɗowa kirjinta cikin tashin hankali mai girma. Ga wani abu mai girman gaske da yake nan tsakanin makoshi da kirjinta ya tsaya cak. Bata san me za ta ce ba, ita dai ta san rayuwarta ta ƙare. Roƙon Allah take ya ɗauki ranta a filin duniyar na. Rayuwarta tana ji ga baki ɗaya ta ishe ta, ba ta son ta ƙara ganin komai na cikin duniyar nan ba. Babu wata abu, ba ta burin sake maimaita wata rayuwa a duniyar nan. Burinta numfashinta ya ɗauke daidai wannan lokaci, lokacin da take jin komai ya fi zamowa bala'i a gare ta. Hawaye ne suka dinga ci gaba da zuba a idonta, yayin da shi ko sai hannu yake kaiwa yana ɗauke mata su. Ki ce wani abu mana, sanda nake miki yayi yawa, san kina cikin zuciyata, ina jin ƙunar wannan hawaye. Idan kika yarda mu rayu a inuwa ɗaya a tare har zuwa numfashina na ƙarshe, za ki ji daɗi. Daga ido ta ta dubi shashin da ‘yan uwanta mata suke, baki ɗaya sun gama mutuwa, yawancinsu da yawancinsu duk an musu fyaɗe. Wasu kuwa da zaran an gama lalata da su kashe su ake yi. Wasu in suka ƙi yarda su biya musu buƙata za su kashe su, su jefa gawarwakin su a ruwa. Tana kallo, ba ta da damar hanawa. A gabanta suka kamo mutane masu uban yawa suna yadda suke so da su. Tana kallo yadda ake nuna wa ‘yan uwanta mata zalla rashin imani da tausayi, amma bata san yadda za ta yi ba. A gabanta aka kashe na kashewa, har ma bata san adadin ba. Gashi kuwa ba a wani wasa, nan take za a ɗauki bindiga ana bata wuta ko kuma wuƙa da sunan wai ta kashe wani, amma ba ta tunanin zuciyarta za ta iya zama mara imani da tausayi har haka akan ‘yan uwanta musulmai da ake kashewa. Ba ta da damar da za ta kashe kowa ba tare da laifin komai ba. Ruwan hawaye ne suka ci gaba da zubo mata. Ta ɗaga kai can nesa ta hango Baba Biji yana kallonta. Tunda ta zo shi kaɗai ne mutumin da take kallo a matsayin mutum wadda ba irin su ba. Tana zaton shi ma kamar sato shi aka yi kamar yadda su ma aka sato su. Kuma tun da ta zo bata taɓa jin ya yi magana ba, bata taɓa jin ya buɗi baki ya furta ko kalma ɗaya ba. Tausayinsa take ji mutum har mutum, amma izayar da yake sha da wahala na kisa da ake ciki, da tuni ya mutu sosai. Ta fuskanci hakan, baya son aikin da suke saka shi. A lokuta da dama tana kallon yadda Malik ke ba su umarnin aiwatar da wani mugun aiki na mugunta, amma shi san baya yi. Malik kuwa lokuta da dama ya sha ɗora masa bindiga da sunan zai harbe shi, amma sai ya fasa.
Amma fa Izaya Kande yana shanta ko a halin yanzu da yake cikin razana a tsaye a cikin rana ma sai faman gumi yake, idanuwansa na nan a sama yana kallon rana wadda ta ƙyalla sosai, idanuwansa na zub da hawaye. Malik ne ya sanya shi kallon rana ya bashi wannan azaba don kawai ya ƙi yin mubaya'a akan abin da aka saka shi. Ƙaran alburushin da ya keto cikin dajin ne ya firgitar da su Malik. Da sauri ya miƙe yana kai kawo a tsakiyar wajen, ita kuwa gabaki ɗaya ta firgice, tashi ma ya gagare ta. Yaran Malik ne suke ta shigowa ta kowane irin wuri daga kan baburansu a guje tamkar za su tashi sama. Baki ɗaya wajen ya kaure da ƙaran alburushi sosai da sosai. Malik ya nufi cikin tamfol ɗinsa da hanzari, lokaci guda ya fito jikinsa da wata irin baƙar riga wuluk mai kauri, ga wasu igiyoyi da suka babbazu a jikinta. Da hanzari ya keta hanyar da ya ga yaransa na shigowa da gudu kamar zai tashi saman. Can nesa ya hango bataliyar sojoji sun tunkaro wajen da bindigogi. Bindigoginsa shi ma ya fito da su ƙirar AK-47, ya cilla sama tare da taɓe su a hannayensa, ya shiga gudu yana sakin wuta ta ko'ina cikin daji. Sai da ya tafiya mai nisa sosai kana ya zub da sojojin da suka tunkaro alƙaryar tasa, alburushi ta ko'ina, amma ina shi ko a jikinsa, domin alburushin da duk ta faɗo kansa watsewa ƙasa take ta faɗi ba tare da ya ɓula jikinsa ko da rigarsa ba. Ba za ta yi wani abu ba balle ɗaukan hayaƙi. A daidai inda alburushin ya sauka ko sai dai kaga ya ci gaba da tafiya yana kallon yadda ake take masa baya, yaransa na ƙara harzuƙa shi matuƙa. Lokaci guda zuciyarsa ta fara tururi da tafarfasa, fuskansa tana ƙara hautsinewa, idanuwansa na ƙara kaɗawa su yi jajir. A daidai lokacin da ya tinkari inda ya hango bataliyar sojojin nan, a daidai lokacin alburushin bindigansa suka ƙare, ya watsar da su tare da yin wata uwar sufa. Bayan wata uwar sufa da ya zura hannunsa cikin ciyayi ya ɗauko wata uwar bindiga mai samfurin mai jigida ya cilla ta sama kafin ya sake mai da hannunsa cikin ciyayin ya fisgo alburushi mai matuƙar tsayin gaske. Ya miƙe kan ƙafafuwansa da wani irin ƙarfin gaske inda ya daka tsalle ya dire sai da ciyayin da suke wajen suka yi sama. Bindigarsa da ta shilla sama daidai lokacin ta yo ƙasa, da hannu ɗaya ya taɓe ta ba tare da ya zura mata alburushin, ya taɓe ta tare da zura mata alburushin nan, ya fara sakin wuta ta ko'ina yana faman juyi kamar wadda yake amfani da wani maganaɗisun majajjawa. Abinda Malik bai sani ba shine sojojin da suka tunkaro alƙaryar nasu suna da matuƙar yawa sosai, domin kuwa ƙawanyen da suka yi wa dajin ɗin. A can ɓangaren alƙaryar tashi tuni sojojin sun isa cikinta, suka dinga shiga suna sakin wuta ga duk wani yaronsa. ‘Yan matan nan ne suka firgita suna ihu saboda sautin tashin alburushi da suke ta faman ji ta ko'ina. Ba su tsinke da lamarin ba sai da suka ga mazaje na bajewa a ƙasa matattu. Mubina da ke cikin tamfol ɗin Malik tana kai kawo hannuwanta a sama, sai addu'a take yi da fatan Allah ya sa masu ceton rai ne a gare su. Wani alburushi ne ya ratso ta ciki wajen ya gogi ƙafarta, wani zafi ne mai cike da raɗaɗi ya ziyarci ƙwaƙwalwanta, ƙara ta sa mai ƙarfin gaske haɗi da zubewa a ƙasa. Jira kawai take yi mutuwar ta ɗauke ta. Ji ta kamar hannu ne yasa aka sa aka fisge ta daga jikin aka fisge shi daga jikinta. Zafin nan da ta ji ne ta ko'ina na shashin jikinta yana ratsawa, ƙaransa kuwa yana amsa kowa a cikin dodon kunnenta. A hankali ta ci ta fara jan numfashin da ta take ji kamar zai fice daga jikinta saboda azabar da take ji da raɗaɗi. Rintsa idonta ta yi daidai lokacin da aka banko tamfol ɗin aka shigo. Sojoji ne guda biyu, kowanne ɗauke da hula irin tasu ta sojoji, hannayensu ɗauke da jibga-jibgar bindigogi. Arresting ɗinta suka yi lokaci guda. Cikin raɗaɗi ta buɗe idonta ta kalle su, lokaci guda ta maida ta rufe, tana jira tana jin surutunsu a kanta, amma ko motsin kirki bata iya yi ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya lura da ƙafarta, ya yi sauri ya yi wa ɗan uwansa alamu, hakan ne ya tabbatar musu da alburushin ne ya same ta. Da sauri suka cicciɓe ta suka yi waje da ita, wajen ya zamo fili, gawarwakin da suke baze a can gefe kuma 'yan matan da aka tara su waje guda sai faman rusa ihu suke baki ɗaya. Sun gama fita daga hayyacinsu, can suka nufa da Mubina, inda ‘yan uwanta na ganin ta suka taso suka amshe ta. Ganin halin da take ciki ne yasa suka ƙara sautin kukansu. Kukansu ne ya farfaɗo da ita daga sumar da ta yi na wucin gadi. A hankali ta buɗe idonta wadda hasken rana ya seto fuskar idonta. Ta yi sauri ta rufe haɗi da cije leɓɓanta. Ta sake buɗe su da ƙarfin hali ta shiga juya idanuwanta tana kallon yadda sojoji suka yi wa Wajen nan ƙawanya baki ɗaya. Numfashi ta ja mai kauri kafin ta dubi waɗanda suka riƙe ta. Ganin ‘'yan uwanta ne sa ta rushe da wani irin kuka mai tsumare sosai da sosai, jikinta yake karkarwa. Nan fa suka buɗe sabon babin kuka tsakaninsu. Sojojin nan bin su da kallo suke kan su ci gaba da shiga duk wani shashi na wajen. A ɓangaren Baba Biji kuwa, lokacin da sojojin nan suka fara sakin alburushi, ba zato ba tsammani ya ji saukar alburushi a hannunsa na hagu. Da hanzari cikin wahalallen yanayi ya sa wani nishi kamar ransa zai fita, ya saukar da kansa daga kallon ranar da yake yi, wadda suka gama wahalallun jijiyoyin kansa suka gama fitowa burɗin-burɗin da su. Ƙwayar idanunsa sai faman zub da ruwa suke yi. Ya zube a ƙasa yana kai hannu sama damar da yake riƙe da ita, yana riƙe da hannunsa kai wadda aka harbe shi. Ya yi matuƙar wahala sosai, yana jin kansa da duk jikinsa suna nan suna amsawa da alburushin da ya fasa masa hannunsa. Idanunsa ya yi wani irin yanayi, dishi-dishi yake gani daban. Duban hannunsa ya wadda ke faman zub da jini, ya dafe wajen, amma hakan bai hana jinin nan ci gaba da zuba ba. Da hanzari ya fara ƙoƙarin miƙewa, jiri na ɗibansa. Sautin alburushi kawai kake ji ta ko'ina. Zuciyarsa ne take kawo masa wani irin ƙarfi mai girman gaske. Da hanzari ya tashi yana tangaɗi, ko gani sosai baya yi. Ya yanki cikin daji da jan jiki da zafi da raɗaɗi da ƙara hauhawa da suke ta yake tafiya. Ya yi tafiya sosai har ƙafafuwansa na ƙoƙarin kasa ɗaukarsa. Zuciyarsa ba ta yi rauni ba, yana ƙara wanzuwa cikin daji, yana cijewa har ya fara gudu yana yankar daji. Numfashinsa yana sama-sama da kasa tafiya da ya yi ne a cikin wannan matsanancin hali, har sai da sautin alburushin da ke tashi ya ragu, yana jiyo shi daga can nesa. Bai ankara ba ya ga gaban shi wani ƙaton tafkeken kogi ne da take gudu. Cak ya tsaya da tafiyar da yake, yana mai mai da numfashi kan ya zube a ƙasa, yana mai lumshe idanuwansa. Ko ina na jikinsa yana masa wani irin amsawa da ciwo mai tsanani. Buɗe idonsa ya ya kalli hannunsa da yake zub da jini, ga jinin nan yana ta ƙara zuba, ga wadda ya fara bushewa. Hakan ne ya tabbatar masa da ya yi tafiya mai nisa. Baya ga haka, hannunsa ya kumbura ko ina kuwa, yin duk inda ya taɓa zafi yake masa da raɗaɗi da yake ji, jikinsa na amsa kowa. A hankali ya tashi yana tangaɗi, ya tunƙari kogin nan, idanuwansa na limshewa. Bai san lokacin da ya isa bakin kogin ba, ya soma tsoma ƙafafuwansa, sai da ya ji ruwan nan tukunna yana ƙoƙarin fisgan shi. Da wani irin ƙarfi ya antaya shi ciki ciki da gudu kuwa ya shiga wani irin yanayi ba ƙaƙƙautawa. Shi kansa bai san wani irin hali yake ciki ba. Ya miƙe da shi hanyar kogin nan da yake bi, yana ta faman sama da ƙasa da shi. A ɓangaren su Malik kuwa, abu dai ya kace mai faɗa sosai ake yi, ba abin da ke tashi sai sautin ƙaran bindigogi da gawarwakin mutane da ke ta zubewa ta ko'ina, ta sojoji ne da ta alƙaryar Malik ɗin duka, waɗanda suka rage ƙalilan ne. Wuta kawai Malik yake tafiya yana yi, idonsa a rufe. Ba zato ba tsammani ya ji saukar wani irin katakon abu ya daki goshinsa, wanda ya cille da shi gefe guda, ya bugu da wata bishiya mai matuƙar girma, kan ya sake cillawa wani wajen daban ya faɗo cikin ciyayi, har sai da ya shiga cikinta tukunna sosai da sosai. Ya rintsa idonsa kan ya buɗe su, sun kaɗa sun yi jajir. Yunƙurin miƙewa ya yi, amma ina, bayansa ne ya wani irin amsawa kamar an karya busasshen ice. Da sauri ya koma ya kwanta yana mai sakin numfashi, ga wasu hawaye da suka zubo masa a fuska ba ƙaƙƙautawa. Hannayensa da duka biyu ya cusa su cikin ciyayin wajen ya damƙo. Jin sautin yadda yaransa suke, yadda sautin suke rurrushewa ne da yake ji da yake sun bushe, wani baƙin ciki ne ya tokare masa ƙirji, ga wani abu mai girma da ya tsaya masa a maƙoshi, da ƙyar yake jan numfashinsa. A karo na biyu ya sake buɗe idonsa, jin motsi da ya ji ta ko'ina. Sojoji ne a kansa suka masa ƙawanya sosai, kowannensu hannunsa ɗauke da manyan bindigogi, sun saita kansa da shi. Wani takaici ne ya sake kume shi, ya kurma wani razanannen ihu wadda ya amsa sauti a cikin dajin baki ɗaya. To wannan kenan, babi na 39 cikin kashi na 30. Juyi kawai take, zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi mai girman gaske sosai. Take jin komai na sauya mata, duniyar da abin da ke cikinta sun zame mata kunci da uƙuba. Komai tana masa kallon mara daɗi ne, zuciyarta da ruhinta suna wani mataki na tashin hankali. Babu abin da take tunowa sai kalaman Dr. Ƙarami, sosai sun taɓa mata zuciya da ilahirin jikinta. Bata taɓa zato ko tsammani ko a mafarkinta ba.
Bata taɓa zato Dr. Karami zai dube ta yana gaya mata magana son ransa haka ba, ko da yake ba laifinsa ba ne, har da nata da take kai kawo a kansa. Ashe dai duk kulawa yake nuna mata, duk kulawan da yake mata a zahiri ba haka ba ne kenan a zuciyarsa. Sam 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 sam. Hawaye ne masu zafi suka ƙara zubo mata. Da sauri ta kai hannu ta shafe su domin ba ta so Umma ta lura da halin da take ciki. Kusan sati 3 kenan, amma ta kasa mantawa da kalaman Dr. Karami, sai faman kowa suke mata akai da kunnuwanta. Ta rasa me ke mata daɗi a filin duniyarta. Bata san abin da ke ƙoƙarin faruwa da ita ba. Tana matuƙar jin zafi na kalamansa, amma kuma zuciyarta ta ƙi bashi laifi, ta ƙi yarda da laifin da wani ɓangare na zuciyarta ke ɗora masa. San ba laifinsa ba ne. Bata san me hakan yake nufi ba, tunda dai Dr. Karami ya sha mata abubuwa da dama. Shine kawai dai lamarin da take ta tunani. Miƙewa ta yi daga kishingiɗan da take, ta shige Safa da Marwa a cikin ɗaki domin samo wa kanta mafita. Tana jin ciwo mai girma a zuciyarta da gangar jikinta wadda ke kamata buƙatun wani yanayi mai girman gaske wadda ta rasa yadda za ta kwatanta shi sosai. Dr. Karami ya shiga yin tasiri a kanta da kalamansa da kuma hana ta sukuni. Ba ta san mutum na tsaye ba, kuma za ta iya cewa ga lokacin da ma ya shigo. Ya jima yana dubanta da yanayin da take ciki kafin ya motsa leɓɓansa cikin wani irin yanayi. "Ya jikin naki?" A firgice ta juya jikinta, har rawa yake yi jin sautin muryarsa. Lokaci guda ta dube shi da idanuwanta da suka kaɗa sosai, shi ma ita yake kallo da wani irin yanayi mai girman gaske. Kallon kallon suka yi tsakaninsu da wani yanayi wadda su kansu ba su san me ke faruwa ba, kuma sun kasa hana kansu akan hakan wannan halin. Kafin Dr. Karami ya kauda idonsa, jin zuciyarsa na bijiro masa da wasu al'amuran da ya tabbatar ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Numfashi ya ja mai tauri, yana jin yadda zuciyarsa ke buɗuwa da wani yanayi akan Mariya. Yana jin kowane shashi na jikinsa na amsa amo na tausayin yanayin da take ciki. Bai yi tsammanin lamarin ya kai haka ba. Nisawa ya ƙara yi haɗi da fesar da wani zazzafan huci kafin ya ɗago idanuwansa da suke a lumshe kamar mai jin bacci. "Jiya mun yi waya da Umma take sanar da ni cewar baki da lafiya." Ya faɗi haka yana mai yawatawa da idanuwansa akan fuskarta da wani irin yanayi mai taɓa zuciya, haɗi da yatsa na fuska take yi ta kau da kai kafin ta motsa leɓɓanta kamar ba ta son magana. "Ni ba abin da ke damuna." Ta faɗi haka da yanayin fushi a muryarta. Ya yi murmushi kafin ya taka ya ƙarisa shigewa cikin ɗakin, hannunsa sarƙe a ƙirjinsa. Ya zuba mata ido yana mata kallon tuhuma, kallon da take ji har cikin jikinta yana shiga kamar za ta narke a wajen ɗin. "Kin fiye gardama wallahi. Umma kenan ta miki ƙarya kenan? Sau nawa ne ina kiran waya ina cewa a baki, amma baki amsa? Na sani ba wai rashin lafiya ce ya hana ki amsar kirana ba, fushi kike da ni akan abin da na san na faɗa miki gaskiya ko?" Da sauri ta dube shi idanuwanta a ware kafin ta turo bakinta gaba. "Fushi fa kace? Me zai sa na yi fushi da kai? Akan wani dalili? Saboda ni kuma gani wahalalliya ko bani da aikin yi?" Tunda ta fara magana yake kallonta da mamaki mai girma a ransa. Dubanta ya ƙara yi har ta dire, ya ja numfashi yana jin yadda zuciyarsa ke wani irin juyawa a mataki na wahala. Rinsa ido yayi kafin ya sake buɗewa. Kalamanta ne yake jin su kamar saukar ruwan zafi a jikinsa. Ya tako ya iso gabanta, ganin hakan ne ta ja da baya, shi kuwa bai bar ta ba har gabanta ya ƙarisa. Sai da ta mannu da jikin bango sannan ya tsaya. "Me kika ce? Maimaita, ban ji ba." Ya faɗi haka yana mai haɗe ta karkaɗe hannuwansa a fuskarta. Ta mau hakan ne ya faɗar mata da gaba, domin ta tabbata maganarta ta ɓata masa rai sosai, domin gashi nan ta nuna a fuskarsa kai. "Maimaita mana, ina jinki." Ya sake faɗi yana watsa mata wani kallo wadda ya razanar da ita. Da sauri ta yi baya har tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. "Ni kike faɗawa haka ko Mariya? Good, kin kyauta." Yana faɗan haka ya juya yana fita. Yana fita kuwa sai da ya kai bakin ƙofa ya juyo ya kalle ta sosai. "Dr. Akil da Uzaifa ba zan hana ki tsayuwa da su ba, tunda na lura su kika maida su abokan zamanki har kuna sa'insa. Amma ki sani, ko da samarinki ne, idan aurenki za su yi, dole dai ɗaya za ki fitar, domin kuwa maza biyu ba su auren mace ɗaya. Don haka ki san abin da zaki." Yana faɗan haka ya fice, ya ɗaga labulen ya fice daga ɗakin ɗin. Zari ido ta yi jin maganar da yake faɗa mata, tana jin wani irin yanayi a zuciyarta. Ta ma rasa me Dr. Karami yake nufi da haka, ta rasa me ya mai da ita ne da yake faɗa mata waɗannan kalaman. Wa ya ce masa ma san su nake yi ne da ma zai ce min samari Samarina ne har ma yake gaya mata magana har haka. Dafe kanta ta da take jin yana barazanar tarwatsewa, rintsa ido ta tana jin wani zogi da raɗaɗi na taso mata tun daga ƙasar ruhinta yana direwa akan dukkan jikinta. Sosai take jin duniyar na mata juyi, komai yana hargitsewa. Kalaman Dr. Ƙarami sun taɓa ta, ta lura kallon wata mace daban yake mata mai wani hali na daban. Mariya, wai shin me ke damun ki ne? Na rasa gane kanki baki ɗaya. Kin ɗora wa kanki wani abu, ko in ce wani baƙin hali da zurfin ciki wadda ban san ki da shi ba. Maganar Umma ce ta katse mata dogon tunanin da ta afka. A firgice ta juyo tana duban Umma da ke tsaye a bakin ƙofa, tana watsa mata wani kallo. Na gaji, na gaji, na gaji da halin ki Mariya, haba mana. Kullum kenan ke kenan ana ta abu ɗaya da ke. Kin hana kanki sukuni, kin hana kanki sukuni, haba mana. Wannan ai shiga haƙƙi ne. In an tambaye ki me ke damun ki, kin ki faɗa. Ya kike so ki? Shi ma Isham ɗin ya zo, daga ganin yanayin da ya fita na san ke kika ɓata masa rai. Shikenan ko? Ki ci gaba da abin da ranki yake so, kar ki daina, kin ji ko? Tana gama faɗan haka ta juya ta fice daga ɗakin ranta a ɓace. Mariya da ta yi mutuwar tsaye ta fara duban ƙofa tana ƙara rikicewa, kanta na sarawa, komai na ƙara kwance mata. Kirjinta ne yake bugawa da wani irin nauyin da ya mata, ƙwallar da take makalewa suka zubo a kan kuncinta, ƙafafuwanta ne suke ƙoƙarin kasa ɗaukar gangan jikinta. Hakan ya sa ta zube ta sake wani kuka na ba zato ba tsammani. Ta tura kanta cikin cinyoyinta, jikinta na kyarma, hawaye suka zubo mata kamar an buɗe famfo. Ita bata san yadda za ta cakuɗa wannan lamari ba, komai ya kulle kanta sosai, tana jin tashin hankali yana daɗuwa a filin duniyarta. A gefe guda kuwa, a hargitse ta faɗo cikin gidan bayan mai gadi ya buɗe mata gate. Bata ma lura da wadda ke gabanta ba sai da ta ji ta daki mutum. Ta yi taga-taga za ta faɗi, da sauri ya riƙo mata hannuwanta, idanuwa a rufe dan ta sadakar da ta je ƙasa. Ji ta yi da an riƙe ta yasa ta buɗe idonta, ta sauke su a cikin nasa waɗanda suke zube a kanta. "Tarik," abin da ta furta kenan tana mai zare idanuwanta sosai kafin ta yi hanzarin fisge hannunta ta ja da baya. "Yi haƙuri don Allah, wallahi ban ganka ba ne." Ya ɗaga mata hannu, idanuwansa na kan wayarsa ba tare da ya mata magana ba. Ya raba ya wuce abinsa. Wani abin takaici da ya kule ta, ita bata san wani irin hali ba wannan mutum yake da shi, shariya da kyaliya. Tunda ta fara ganinsa a haka yake jiya yau, ko muryarsa bata taɓa ji ba. Hakan ne ke ƙara tabbatar mata da renin hankalin nan na irin nashi. Ta ƙi jinin mutum mai irin wannan hali, shi yasa Dr. Ƙarami shiru ta yi jin tunaninta na ƙoƙarin canza jiha ne. Da sauri ta figi ƙafarta ta yi cikin gida. Abinda bata sani ba shine Tarik ko da ya tafi makalewa ya yana kallonta da wani yanayi wadda shi kaɗai ya bar wa ransa wannan. Tun da ya fara ganin Mariya ya ji baki ɗaya ta tafi da imaninsa, amma ya rasa mai ya zai yi, kuma gani yake yi kamar da reni a ce ƙanwar ƙawarsa, ƙawar ƙanwarsa kai yake bibiya. Shi yasa fa yake ta faman tsare gida, wai ala dole girma ne a nan yake ɗauka, bayan kuma zuciyarsa ta jima a wani fanni na rashin wannan girman, domin tuni ta yasar da shi akan abin da ta jima tana so. Numfashi ya ja yana fesarwa kafin ya fice daga gida. Lokacin da ta shige falo ba kowa sai karan TV. Ta sauke numfashi kan ta ja kafa ta haye sama a ɓangaren Basira inda ta buɗe ƙofa. Don haka da sauri ta shiga. A kwance ta same ta ta yi daidai akan gado, sai faman zabga murmushi take kamar wacce aka zunduma a gidan aljanna. Kunnen ta ɗauke da waya, alamun waya take mai muhimmanci. Turjiya Mariya ta yi ta harɗe hannunta a ƙirji, ta zuba mata ido cike da mamaki kan ta ja kafarta da sauri ta isa gare ta. Dukan da ta ɗaka mata ne ganin yadda ta sake jikinta har ma ta tattare cinyoyinta duk sun bayyana, ta tattare rigarta. Ƙaran dukan da ta ɗaka mata ne yasa ta san ta tsala ihu. Take ta yi cilli da wayan ɗin gefe guda kuwa, idanuwanta a waje. Mariya da ke tsaye bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba, ta dube ta. Ita kuwa Basira ta yi narai narai da idanu kamar wadda za ta yi kuka kafin ta yi hanzarin saukowa daga gadon ta shaƙo Mariya. "Idan kina da mutunci shine zaki zo kawai kina mini wannan rashin mutunci?" Ture ta ta yi gefe guda inda suka kama kokuwa suna dariya. "Ai ke za a kira da haka? Wannan ai rashin hankali ne. Kina waya baki san kayan ki duk kin gama kokwaye jikinki a waje ba. Yanzu inda wani ne ya shigo ganki a haka fa, me kike tsammani?" Gefen gado ta koma ta zauna tana ta faman turo baki gaba tana raba idanu inda za ta hango wayar ta. Can ta hango ta a gefe guda, ta rarrafa ta ɗauko kafin ta shiga kaɗa idanuwa. Yo dole in faɗa mana cikin cakwalkwalin nishaɗi.
Ni da mai ƙaunata ne fa muke ta wayan nan, shi yasa kika ganni cikin farin ciki. Da Allah ja yake bani waje, mara kunya kawai. Wai kina gaya min wani mai ƙaunar ki. Dariya Basira ta haɗi da tafa hannaye, wadda kuma duka duka ya daidai da inda zan huta a cikin wannan ɓangaren. Mu je zuwa na gaba, wadda shi ma a tare suke.